Bai gan shi ba, ya ce kafin wani motsi da zan ankara da shi, ya riga ya kama shi ya carab da shi. Tuni kuma sai na samu na tsere. Wanda ya tsere ɗin shi ya ba da labari. Ya ce bayan guduwarsa akwai wata mata. Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da matsalar tsaro a jihar Ondo. Wani mugun abu da ya faru a jihar, inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutum biyu, sannan suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 100. Abin mamaki, wannan abu ya faru ne a gona kamar da yake faruwa a arewacin Najeriya. A daidai lokacin da wato su waɗannan mutane suke aiwatar da aikin noma, 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, sannan suka nemi wannan adadi na kuɗin fansa. To matsalar tsaro dai a kudancin Najeriya na ƙara gawurta, na ƙara ainihin jefa yankin a cikin damuwa. Duk da cewa a baya matsalar tsaro ta fi yawa, musamman irin wannan matsalar ta garkuwa da mutane da sauran ayyuka na fashi da makami. Duk da cewa dama dai can daga can abin ya zo nan arewa daga kudu, to amma dai yawaituwarsa a arewa tun bayan bayyanar 'yan Boko Haram da Fulanin jeji, sai ya kasance in ana maganar matsalar tsaro a Najeriya kai ka ce a iya arewa ta takaita. To yanzu abin ya fara ƙarfi a kudancin Najeriya, musamman a kudu maso yamma, wanda jihohin da suka fi ko ina fuskantar waɗannan matsaloli mafi yawansu jihohin Yarbawa ne, da suka haɗa da Oyo, Ondo, Ekiti, Ogun, Osun. Duka waɗannan jihohi suna cikin mawuyancin hali domin kasancewar matsalar tsaro tana ƙara ƙamari irin wannan. To fa a yanda suke faɗi, waɗannan jihohi suna fuskantar matsalar tsaro ne sakamakon hanyoyin shiga da ake samu, ana samun 'yan bindiga suna saɗaɗowa daga arewacin Najeriya kamar da suke faɗi. To amma hakikanin gaskiya wannan al'amari ba haka yake ba. Daidai da bincike da bibiya, mafi yawan ƙungiyoyin da ke aikata laifuka irin waɗannan a yankunan su da zaka tarar ba su da alaƙa da Fulani ta kusa ko ta nesa. Da yawa daga cikin su zaka tarar ƙungiyar 'yan fashi da makami ne da tuntuni su dama can suna yin fashi a yankin su, yayin da banditiri ya ƙarfi a yanzu ta fuskar garkuwa da mutane, kuma dama suna yi, kamar da nace daga kudu abin ya zo arewa, to sai su ma suka ƙara ƙaimi, suka ƙara fito da sabon salo na zamani makamancin wanda waɗancan suke yi. Banda 'yan fashi akwai kuma ƙungiyoyin asiri, su ma kaɗan ne daga cikin ayyukansu. Ƙungiyoyin asiri da ke damun yankunan su suna irin waɗannan ayyuka na garkuwa da mutane, kasancewar ƙungiyoyin sukan ba su umarni da cewa ga abin da za su yi. Galibi waɗanda suke da alaƙa da ƙungiyoyin asiri akan ba su umarni ne ga wani abu da za su kawo kan wani ko wani sassa na jikin ɗan adam. To idan abin ya gawurta ma abin ya wuce haka, musamman idan wata ƙungiya ce ake so, kamar misali wata jam'iyya ta siyasa ko wata tawaga ta 'yan siyasa ko wasu jama'a dai da suka haɗu suka wani collection, galibi za ka tarar akan ba su wani aiki na jefa al'umma sukutum a cikin matsala. A ce ku je ku haddasa fitina, a yaƙe-yaƙe, a zub da jini, a yi garkuwa da mutane, a wa mata fyaɗe. Wanda zargin da ake, abin da yake faruwa yanzu a Najeriya yana da alaƙa da wato shigar wasu cikin baragurbin 'yan siyasa cikin irin waɗannan ƙungiyoyin, an zargi haka. Kullum nakan maimaita, ku je ku bincika wani bincike da BBC suka yi, wanda BBC sashen Hausa suka tarjama, ya faɗi yanda aka gano ta ƙungiya mai suna Black X ko Black X, Black X da X da ana faɗi ya danganta da furucin Birtaniya da Amurka. Ala ayyi halin, baƙin gatari shine ma'anar sunan ita wannan ƙungiya, wacce ƙungiya ce da ta tattara jigajigai na shahararru, an zargi har da 'yan siyasa, har da wanda ma ya taɓa fitowa ake zargin ya fito takarar shugaban ƙasa ko ya yi yunƙurin fitowa a kudancin Najeriya wanda yake da alaƙa da wannan ƙungiya. Daga baya kuma aka rusa ita wannan ƙungiya, aka gano 'yan mafiya ne. Ga bidiyon nan yana nan a BBC sashen Hausa sun fassara shi, wanda ya nuna yadda suke tsafi. Gashi nan guri na ƙazanta ma dai, irin sai an tsallake wani kwatami an kai wani guri mai muni, suna yanka mutane, suna tsafi da mutane. Aikin waɗannan ƙungiyar shine zub da jini da ayyukan alfasha, yaɗa fyaɗe ga mata, yaɗa garkuwa da mutane, ayyukan damfara, duk wani abu da zai sa al'umma a halin ha'ula'i, to aikin su kenan. To wannan shine aikin da aljanu suke ba su. Sai shi da'iman shedan ba zai hidimta maka ba sai ka bauta masa. Bautawa shedan shine kai abin da zai fusata Allah, shi kuma shi zai ma abin da kake so. To in kai abin da zai fusata Allah, ka yadda kayan.
tikitin zama da shi tare da shi a wutar jahannama. Shi ko dama alƙawari ya ce la ahtani kanna zuriyatahu illa qalila, sai na halakar da zuriyar Annabi Adam sai yan kaɗan. Ya alƙawarin cewa tunda Allah ya tsine masa saboda Annabi Adam, to ya alƙawarin sai ya gan shi tare da 'ya'yan Annabi Adam a wutar jahannama waɗanda suka kangare. To a ƙoƙarin shedan ne ya ga sa tare da wasu daga cikin 'ya'yan Annabi Adam a wuta, shi ne yake ba su irin waɗannan ayyukan dan biya musu wasu buƙatu waɗanda shedanu za su iya yi, su kuma su ainihin yi musu nasu ayyukan na kangarewa Ubangiji. Saduwar da suka yi wannan, sun siyo rabon, sun cinye rabon su ne a duniya. Shi sa kakkai mamaki irin waɗannan ma in sun zo suna ayyukan rashin tausayi, ko sun ƙi jin kanka, ko sun ƙi sauke nauyin amana. Wace amana za su sauke bayan ba sa sun riga sun siyar da lahirarsu, sun gama yadda sun sallama su yan wuta ne? Allah Ubangiji ya kyauta. Haka akwai zargi cewa 'yan siyasa suna zuwa su yi alaka da waɗannan ƙungiyoyi, wanda ya taimaka wajen damalmalewa matsalar tsaro. To a taƙaice dai, me ya faru a jihar Ondo? Mu koma mu yi magana akai, domin na ɗauko waɗannan bayani don nuna cewa akwai ƙungiyoyin asiri a cikin jihohin kudu waɗanda suke da alaƙa da irin waɗannan hare-haren da waɗannan ayyukan ta'addancin, amma sai a riƙa jingina Fulani. Ban ce ba a samun ɗaiɗaikun Fulani ba, amma mafi yawa zaka tarar mutanen su suke yi. Hukumomin su idan sun kama, galibi ba sa ma faɗin ƙabilar wannan ɗan ta'adda, balle a ce waɗannan ƙabilun 'yan ta'adda ne. Daga tsautsayi ya sa an kama wani Bafulatani, sai ya ce Fulani bandit, yayin da wani lokacin zaka samu hakan nan za ga Fulani makiyaya ba su aikata laifin komai ba, an far musu, an je an cuce su, an haddasa fitina. Yanzu akwai rikici da ya tashi na kabilanci, shi ma dai kaga makiyayi aka samu bai aikata komai ba, aka je aka kashe shi, ƴan uwansa suka ɗau fansa, abin ya haddasa rikici. Na so in yi tsokaci akan wannan ajiya. Ala halin, galibi abubuwan da ke faruwa a yankunan su zaka tarar da cewa wato mutanen su ne suke yi, amma sai kaga su da alakanta abin da Fulani. In arewa ne mun yadda galibi, shi ma kuma arewar sau da yawa akan kama wanda ba Fulanin ba, akan kama hatta Inyamurai, Yarba, duk ana kama. Almuhim dai ana fakewa da guzuma ana harbin karsana. Kamata hukumomin su su riƙa faɗin gaskiya, to amma a hakikanin gaskiya sukan ɓoye gaskiya, ba su fiye faɗin ma ƙabilunsu ba. Bari mu ji abin da ya faru a jihar Ondo. Kamar da rahotannin suka nuna, a jiya Juma'a a ƙaramar hukumar Ile Oluji, mutane na ci gaba da suna cikin wato aiwatar da ayyukan gona, kwatsam sai ga su waɗannan 'yan bindiga sun shigo a tawaga ta farko kamar da muka ambata, wato suka lallabo. Da suka lallabo, kwatsam sai suka shammaci wasu mutane da suke noma. To akwai mutum na farko wanda ya ce shine ya fara ganin su, to amma ɗayan da suke tare bai ga waɗannan 'yan bindiga ba, bai gan su ba. Shi kuma ya kula cewa ga su nan suna tahowa. To kafin yi wani motsi da zai ankarar da shi cewa ga wannan ɗan bindigan, dan ya ce ɗaya ne daga cikin su, fuskarsa a rufe da face mask, idanuwansa kawai ake gani, ɗauke da AK-47. To shi ya ba da san ɗaya nufo inda suke. To shi ya gan shi, ɗayan bai gan shi ba. Ɗayan sunansa Adetan Gbemi, Adetan Gbemi, bai gan shi ba. Ya ce kafin yi wani motsi da zan ankarar da shi, ya riga ya kama shi, ya carab da shi. Tuni kuma sai na samu na tsere. Wanda ya tsere ɗin shi ya ba da labari. Ya ce bayan guduwarsa akwai wata mata da ita ma suka kama ta. Daga nan gurin sai sauran 'yan bindigan suka yi ta ɓullowa ta ko'ina. Iya haka suka bar labarin, ba su faɗaɗa abin da ya faru bayan kama waɗannan mutum biyu, domin an ambaci cewa manoma guda biyu aka kama, yayin da ɗaya ya tsere. Babu wani rahoto da ya nuna daidai da abubuwan da na karanto sun yi harbe-harbe ko sun kashe wani. Ga dukkan alamu, ko dai iya waɗannan mutanen ne suka fito gona a wannan lokacin, aka je gona inda suke aka kama su, ko kuma wani abu ya faru na harbe-harben 'yan bindiga, an samu tserewar mutane da dama ko ma kashe wasu, sannan ta kai ga ainihin wato ko an kama waɗannan mutum biyu. Domin tsarkake labari, sai suka ba da labarin a iya haka. Kasancewar 'yan kudu siyasar su wajen ba da labarai ta bambanta da tamu, kamar da na faɗa, idan kama 'yan fashin ma ba sa yadda su faɗi ƙabilunsu galibi. Wasu abubuwan da suke faruwa akan yi ƙoƙari ma a rage adadin mutane, yayin da wani abin za a ɓoye ba za ka ji ba, yayin da wasu ma wanda abin ya shafa da wanda aka yi ta'addancin da wanda ya ta'addancin da wahala haka su nuna hotonsa. Amma mu ne abubuwan mu suke kara zube, shi yasa za ka ga rahotanni suna fitowa haka kawai. A taƙaice dai, haka da rahoton ya zo cewa waɗannan mutum biyun aka kama, ɗaya tsere, kuma shine yake ba da labarin abin da ya faru. To a cewarsa, ɗaya daga cikin wato ahalin waɗannan da aka kama ta samu kira, mata ɗaya daga cikin su, wato namijin kenan, wanda aka ce sunansa Adetan kenan, matarsa ta samu kira daga wajen 'yan bindiga ɗin, inda 'yan bindiga ɗin suka ɓaci a biya sa ransom, kuɗin fansa naira miliyan 100. Kuma a cewarsa suna ci gaba da tuntuɓar ta lokaci bayan lokaci, shin ta gama haɗa kuɗin, shin ta gama haɗa kuɗin? Wannan shine halin da ake ciki a cikin jihar. To sai dai ta fuskar hukuma, wani mataki hukuma ta ɗauka? Tuni rahoto ya kai ga hukumar 'yan sanda, haka zalika akwai hukumar Amotekun ta Yarbawa.
Wacce 'yan sa kai ne na jihar waɗanda suke yaƙi da ayyukan fashi da makami da sauransu. Kamar yadda Jimo Aboyemi, wanda shine kakaki na rundunar 'yan sandan jihar, ya tabbatar da faruwar wannan abu gami da faɗin irin matakan da gwamnatin jihar ta ɗauka domin ganin an kuɓutar da waɗannan mutane. Na farko dai, a cewarsa, an tura tawagar jami'an tsaro na haɗin gwiwa waɗanda sun haɗa da rundunar 'yan sanda da rundunar anti-kidnap da kuma rundunar mafarauta na gargajiya, sai kuma ƙungiyoyin 'yan banga, duka sun fantsama a cikin jeji zuwa inda abin ya faru da kutsa cikin dazukan da ke maƙwabtaka domin ganin an kuɓutar da waɗannan mutane. A cewarsa, ana ci gaba da aiwatar da bincike a wannan yankin domin ganin an kuɓutar da su tare da samar da wadatattun kayan aiki na leƙen asiri don ganin an gano waɗannan masu laifi an gurfanar da su a kotu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da ya faru a jihar Ondo a wannan karamar hukuma. Kuma sati 2 da suka wuce, kamar da rahotannin suka nuna, makamancin haka ya so ya faru, domin 'yan bindiga ɗin sun tare hanya a daidai lokacin da wata mata take tafiya a motarta, suka nemi ta tsaya, ba ta tsaya ba, suka buɗe mata wuta. Ita ɗin kuma ta ƙi tsayawa. Ƙarshe dai da taimakon Allah ta sha da ƙyar. Ita ma dai akan a wannan ƙaramar hukuma a babbar hanyar Ondo da ke Ile Oluji. Ala halin, waɗannan abubuwa da alama sun yi ƙarfi sosai a cikin jihar, kuma kamar da kuke gani, waɗannan 'yan bindiga suna ɓoye ne a cikin dazuka da ke maƙwabtaka. To hakikanin gaskiya, ga duk wanda ya nazarci wannan abin zai ga salon waɗannan 'yan bindigar ya bambanta da irin salon Fulani. Domin tun daga farkon rahoton zuwa yanzu baka ji ma an ambaci cewa sun zo akan babura ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, an ambaci cewa sun zo daga dazuka da ke maƙwabtaka da wajen. Ta wannan gurin suka fito. Ba wani rahoto da ya nuna cewa sun taho ne daga nesa, balle a ce daga arewacin Najeriya suka shigo ko kuma Fulani ne da ke a wasu gurare. Da haka waɗannan mutane ga dukkan alamu ƙabilunsu ne, ko dai Yarbawa 'yan uwansu ko kuma wata ƙabilar da ke kusa. Abin da zai tabbatar da haka shine sakamakon bincike. Ya rage na idan sun yi bincike sun tabbatar da kama waɗanda suka yi wannan aiki aika-aika, shin za su faɗi sunayensu da ƙabilunsu a gane wasu waye, ko za a yi shiru, ƙarshe a riƙa zargin cewa Fulani ne, don mu gane cewa siyasa ta yi ƙarfi game da rikicin banditry a Najeriya, ta ƙoƙarin alakanta kowane irin ta'addanci da aka yi a arewa ko kudu da Fulani, saboda farfaganda da mugun nufi na ƙoƙarin ganin bayan wato jinsin Fulani, saboda tarihin kasancewar Shehu Usman Dan Fodiyo shine wanda ya kawo addinin Musulunci kuma Fulatani, shine wanda ya jaddada addinin Musulunci kuma Fulatani ne, tare da ganimantar lalacewar da yawa daga cikin 'ya'yan Fulani wanda suka faɗa wannan harka. Kuma wannan shine abin da ake ji musu tsoro, za su janyo a kabilar su ta bakin jini, maƙiyansu su yi amfani da sunansu su cutar da su, sannan za su janyo addinin Musulunci ya bakin jini. Ina ba za su gane su tuba su daina wannan mugun aiki wanda ba zai ba su riba komai ba a wannan duniyar sai rudani kawai, saboda in ma mutum ya samu duniyar, bai zama dole ya cinye ta ba, zai mutu. Sannan ko za zai ci duniyar, bai zama dole ya ci ta cikin daɗi ba. Ina kwanciyar hankali? Ina amfanin duniyar da aka samu ba za a iya cin ta cikin kwanciyar hankali ba? Me amfanin daɗin kuɗi ga wanda yake rayuwa tsakanin dazuka, a cikin dazuka, tsakanin kwazazzaban duwatsu da duhuwar bishiyoyi? Baya iya cin komai sai wani abu da aka yi safara daga waje mai nisa, aka kashe maƙudan kuɗaɗe, abinda wala Allah a cikin gari za a iya sayan shi akan ₦1,000, shi sai an sai masa 10,000. Haka suke rayuwa. Wani jin daɗi ne ba za ka sa kaya masu kyau ka ci mai kyau ba, sai dai ka riƙa rayuwa kana ɓoye-ɓoye, ga fargaba, ga damuwa, ga kuma rashin natsuwa, kasancewar kana aikata abin da ka san wanda Allah ya tsinewa wanda ya aikata kake aikatawa, abin da zai janyo maka fushin Allah bayan mutuwa. Ina ma su tuba su miƙa makamansu ga jami'an tsaro su ajiye wannan mugun aiki, da hakan ya fi musu alkhairi, domin ga mugun sakamakon nan, duk inda aka yi ta'addanci sai a riƙa ƙoƙarin alakantawa da su. To a cikin hakan akwai darasi kuma ga hukumominmu. Ba shakka duk wanda yake ta'addanci dan ta'adda ne, kuma babu abin da ya kamaci dan ta'adda sama da a yi maganin sa. To amma yana da kyau hukumominmu na arewacin Najeriya su riƙa duba salon da 'yan kudu suke ɗauka akan ɓarayin yankin su. 'Yan kudu suna yaƙi da banditry, suna kama ɓarayi, suna hukunta su, amma suna tsanantawa wanda suka samu ba ɗan yankin su ba ne, misali kamar Bafulatani idan ya je yankin su. To ba ta ne a daina tsanantawa wani wanda aka kama ɗan arewacin Najeriya ko Bafulatani ba, a ci gaba da yin tsanani. Asali ma abin da ake mu'amalanta 'yan bindiga a yanzu yayi kaɗan, kautuwa a musu sama da haka. Sai dai abin da nake faɗi shine su ɗauki darasi. Darasin da nake so su ɗauka, duk lokacin da aka kama wani ɗan kudu da hannu a wasu ayyukan laifuka irin waɗannan, to bai kamata a ɗauka da sauƙi ba. Wani lokacin sai ga kamar tsoro ake ji, amma fa hukunta ɗan arewan.
Sama da a ce an gane wani ɗan kudu ne, ko kuma an hukunta wani Bahaushe ko Bafulatani da aka kama, sama da a ce an kama wani Bayarabe ko Inyamuri ko ta kabila daga cikin kabilun kudu, daga cikin waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suka zo suka yi wani aiki aika aika ana. To ai a tsananta musu, domin su ma a can ba ma ka yi ba ma mutanen ba ma su yi ba, ƙoƙari suke su ɗora musu alhaki. Mutanen su sun yi ma ƙoƙari suke su ɓoye sunayensu, su ɓoye fuskokinsu, su ɓoye kabilarsu. To me yasa mu a nan yankin mu za a riƙa yin sakaci, wanda wannan banditry ɗin sau nawa ana kama ƙabilu, sau nawa ake samun su suke wayar da kan ma su Fulanin, suke ba su makamai, suna da alaƙa da su? Da haka wannan ya danganta da yanayin yadda su hukumomin mu suke duba al'amarin. In sun duba abin ta fuskar da ta dace, wataƙila hakan zai rage matsalar tsaro. In sun ƙi duba ta hanyar da ta dace, to za a mai da yankin ku ya zama dandalin kasuwancin ta'addanci. Kamar yadda ɗan naku zai yi, to baƙo ma zai zo ya yi, a zaci nakun ne yi. Haka zalika 'yan ƙasar waje su ma za su ganimanci haka. Hatta turawan nan da ake kama, kamata an kama wani bature cikin sansanin 'yan Boko Haram ko sauransu, a mai hukunci mafi tsanani, a masa hukunci mafi tsanani, amma sai ga an yi sakaci, wataƙila ma ƙarshe ka nemi labarinsa ka rasa, har a riƙa zargin ma ya hau jirgi ya koma ƙasarsa. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah Ubangiji ya kawo mana aminci da lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.